Domin inda za a ƙara ɗin tana buƙata. Amma Allah ta ba
اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم.
Sawa'un alaikum. Wallahi magana ce ta Allah, islauha tasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Wallahi ku shiga ko ku yi haƙuri ko ku yi haƙuri ɗaya ne. Shi yasa idan mutum ma ya haƙuri a wutar ɗaya ne, in ba ka yi haƙurin ba ma ɗaya ne. Idan ka yi kuka ɗaya ne, idan ba ka yi kukan ba ma ɗaya ne. Idan ka kai ƙorafi ɗaya ne, in ba ka kai ƙorafin ba ɗaya ba. Da haka duk abin da ma kai ɗaya ne. Kuma azabar Allah ce la yufattaru anhumul azab, azaba ba a rage ta, ba ta da fatara, ba ta da lokacin da za a ce yau an daina ta. Azabar ce za a dinka yi kuma ba za a daina ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To mu kauce mata mana. Kuma wannan labarin da ake baka wallahi gaskiya ne, wallahi ba ƙarya ake ma ba. Wallahi kun ga na rantse da Allah da ya halicce ni, wannan labarin babu ƙarya a cikinsa. Wallahi zai faru. Wutan nan akwai ta, shi yasa muka zama musulmi. Aljannan da ake baku labari akwai ta, shi yasa muka zama musulmi. Kuma azabar da ake baku labari wallahi akwai ta, abin da ke cikin ta yafi labarin da aka baka. Domin aka baka labarin azabar ba za ka gane ba. Haka abin da ke cikin ni'ima na aljanna wallahi labari kaɗai aka baka. Idan a matsayinka na ɗan adam aka baka labarin ainihin daɗin da ke aljanna ba za ka gane ba sai ka shiga cikinta. Allah kar ka samu a wutar jahannama. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana magana yake cewa wa idza ulqu minha ulqu min, idan aka jefa su daga gare ta makanan suka shiga wani irin bugire da yiƙan mai kunci. Kar ku ɗauka ma wai ita wutar jahannama da kuke ta kallo wai tana da wani yalwa ne, a'a, kunci gare ta. Shi yasa babu ɗan wutar jahannama da yake so a kawo masa wani ɗan wutar jahannama. A duniya in kana cikin azaba so kake a kawo wani ko kwa hira, amma a lahira ba ka so a kawo. Za a ce da su haza faujun muqtahimun ma'akum. Me za su ce da su? La marhaban bikum. Za a ce ga wata tawaga banan za a dan cakuɗa tare da ku su shiga wutar tare. Shi su ce wala ba ma maraba da ku. Ƙalu sai su ce bal antum la marhaban bikum, ku ne ba ma maraba da ku. Waɗanda suka fito sababbin su ce da tsofin kuma ba ma maraba da ku. Antum qaddamtumuhu lana, ku kuka fara gabatar mana wannan bala'in da ya sa muka shiga wuta. Allah ce fa bisal me qarar, wannan matabbaci Allah ce wallahi tir da ita ta yi muni, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ita ce wutar. Yace idan aka shigar da su makanan wani irin bugire, inji Allah ke cewa bayyikan mai kuncin gaske. Duk yanda kake jin labarin prison a duniya wallahi wasan yara ne, na mutum ne, ba mu ma iya rukon ba. A da can an yi ruko, waɗanda ake ba da labari kan wasu mutane da suka shuɗe a baya, ya ce wa iza akhastum akhastum me jabbarin. Amma lokacin Allah sai ce yawma naba ishul baɗashatal me kubara, in za mu riƙe mutum a ranar ruko za mu masa ruko da gaske mai girman gaske. Baka taɓa sanin irin wannan azabar ba, baka taɓa sanin irin wannan ƙuncin ba. Allah ce idan muka shigo da su gurin wani bugire mai kunci kan nan muƙarrani suna cikin wato ainihin sarƙoƙi a uku a ɗaure. In baka san wace irin sarƙa ba ne, Allah ce zar'uha me sab'una zira'an fasluku innahu la yu'minu me billahi al'azim. Wallahi malamai ba daɗi. To haka za a shigo da mutum cikin wannan wutar, yana shiga cikinta da auhu nalika subura, wallahi sai su fara kira halaka, bala'i, Allah ka halaka mu. Suka ce subura shine halaka, Allah halaka mu ma mu huta su mutu. Ko kuma a'a ƙaraji suke wayyo Allah, wayyo bala'i, wayyo fitina. Allah ya ce da su wallahi duk a banza. La tad'u al-yawma suburan wahida.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا كثيرا.
Allah ke ce la tad'u al-yawma suburan wahida.
A yau wannan ranar kada ku kira halaka ƙwaya ɗaya, wala ba shi ba ne. Wannan bala'in da kuke kira ba ma ɗaya za ku faɗa ba. Wad'u suburan kasira, ku kira halakar mai yawan gaske, wallahi a banza, a banza. Shine matsalar, ba mai sauraron ka, kuma azabar ba ta da sauƙi. Inna azabar rabbi min jalake ta gairu mai ma'amun, ba a amince mata wallahi, ba a jure mata, babu ruwanta da yaro ko babba, ba mace ba namiji, ba mai lafiya ba mara lafiya. Azaba ce kuma babu lokacin saurarawa ɗan adam. Shine kalmar la yufattaru anhumul azab, ba a saurara ta, kan nan ba ta da ranar karewa ga wasu. Za a dawoma a cikin ta khalidina fiha mai abada, ba wanda zai fito ya cece ka. Ka shiga, ka shiga kenan. Amma wallahi abu ɗaya a duniya zai warware maka wannan, ya hana ka shigarta, shine kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ka faɗe ta kuma ya zama kana nufinta, ba ka faɗe ta da wasa ba. Kuma kada kai shirka da Allah da ɗai. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika me liman yasha. Allah baya gafarta ai shirka da shi, amma duk abin da ba shirka ba Allah zai yafi. Idan ka zama haka a duniya, shi ma fa Allah ya ce liman yasha, ga wanda ya so. Allah ya sa muna cikin su wanda Allah zai yafe wa. Wallahi mu guji shirkar a duniya, sai Allah ya tsiratar da mu. To shi nake ce la tad'u yawma suburan wahida, kada ku kira yau kalaka ɗaya da bala'i da tashin hankali guda, a'a, wada usuburan kasira, ku ambaci halaka da bala'i da tashin hankali masu yawa.